Shi abin da ake kira laifi, doka ta hana abu ka yi shi, ko kuma doka ta ce ka yi ka ƙi. Tunda babu wata doka da ta iyakance minitoci, in haƙƙin Nijar suna son su wa kansu adalci, su tabbatar da arzikin ƙasar su ya tafi daidai. Suna da asambile halin da ake ana iya gyara doka ta ministoci a ce a mai da ministocin nan guda 10 in za su ishi Nijar aiki, shikenan ya zan doka. Kaɗan shugaban ƙasa ya ƙara, kowane ɗan ƙasa na da hurumin shi ƙararsa. Amma tun da an ga ce maka babu wata doka da ta ƙayyade ministoci, ba a ce maka a'a an taka doka. Abinda kundin tsarin mulki ya ce ka a azama ƙasa abin da ya, amma wannan doka ce da muke kira majahuliya. Shi dai ya kusan shiga dai mai gidan shi, bambancin shi da Muhammadu Isu, shi ba zan ido bai cin sa, ido bai cin shi, shi a bambancin shi. Amma shi ma wancan tsohon mai ƙasa ai ya kiran ƴan ƙasa su shiga cikin mulki. Amma abin da muke so ƙyan su tabbatar da ƙasar su ce su ga gyaranta, ko ma ɗan adawa ya ce zai shiga, ai mai wuri ya shiga.